Na farko, ka ɓoye talaucinka, kar wani ya san kana cikin talauci, mabukaci mai tsanani, kar ka yarda. Ka bar talaucinka tsakaninka da Allah, dan babu wani wanda zai iya ɗauke maka talauci idan ba Allah ba. Wanda ka je ka kai masa kuka, wallahi ba zai iya maka komai ba. To ka ɓoye talaucinka shine abinda manzon Allah ya ce: wa'alam anna sharafal mu'mini qiyamuhu bil layl wa izzuhu istighna'uhu anin nas. Ɗaukakan mumini yana ibada da daddare, buwayansa kuma ya zama aziz, shine ya wadatu ga barin abin da yake gurin mutane. To kitmanul faqri, ka ɓoye talaucinka, ko da yaushe kana bayyana wadata, kana murmushi, kana dariya, kar kullum kana fito da fiska a busan kamtariran saboda wani hali. Ka danna zuciyanka, ka koma zuwa ga Allah. Qul inna ma ashku basi wa huzniya ila Allah wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun. Na biyu, kitmanul ghadab, danna fishi yana cikin abin da zai mayar da kai gol a cikin al'umma. In an maka abin da za ka yi fishi, sai ka yi dariya. In ana son a ji ka yi fada, shikenan sai ka kamo ranka, rankan tana so ka yi faɗan, amma sai ka kamo linzamin ta, ka jata, ka jata, sai ka ƙi yin fushin, sai ka yi dariya, sai ka ce shikenan ba komai. Idan an yi maka dan kai fushin ne da gangan, za a ji haushi. Idan ma kuma ba da gangan ba ne, sai daga baya.